Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 35. Bayan ɗakina da na gwaggo babu inda nake samun nutsuwa irin ɗakin baba, domin wata irin mu'amala take yi da ni mai daɗi da tattali. Ba ta taɓa nuna surukuta a tsakaninmu, sai ni ce ma nake jin kunyan yin wasu abubuwan a gabanta. Ita kuwa da ta ga haka sai ta balbale ni da faɗa, tana faɗin ba ta sa rashin kunya. Har yaushe na zama matar tasa da zan ture ta a uwa in mata kallon surika? Na sake na yi komai yadda nake so kamar yadda nake yi tuntuni. Da kanta ta dafa mini kaza da na tabbatar ta mata ce. Kunya ta kama ni. Ita kuwa faɗi take, ki ci ki sha roman. Tun lokacin haihuwar na siya, na ɗauka za ku zo yawon 40. Tun da ba ku zo ba sai na ajiye, na san a can ma za a gyara ki. Na rasa yadda zan yi, ita ko a jikinta. Ranar da Bulkacuwa ya dawo, da daddare an haɗu a falonta ana ta hira cikin walwala. Ya kutso magana yana son mu koma Bauchi gaba ɗaya. Ta ce ka dai kafe, yanzu kan tun da yaranta sun yi ƙwari ai ba zan hana ba, Allah ya bada sa'a. Dama har da tunanin yadda sana'a ta za ta durƙushe ne, amma insha Allahu a can ɗin ma sannu a hankali za a santa. Ni kuma sai ka masa abinci da abubuwa nake. Gaba ɗaya na kasa sukuni. Baba da kanta ta gane yanzu kan sansa nake da dukkanin zuciyata. Washe gari ana zaune bayan mun karya, sai kawai ya kalle ni ya ce a irin wannan rana ta shekaru 3 baya, kika zo har nan kika ce ba kya so na Asiya. Nan da nan na ji kamar ƙasa ta tsage na shige. Kunya ta rufe mun, na rasa yadda zan yi. Sai kawai na fara kuka ina cewa idan junanka tashin tashina ne, da son sai ka kunyata ni. To ni ba damuwa zan yi ba, kai ne zaka ji kunya wallahi. Nasiru ya kwashe da dariya ce ai kuwa ni ma na tuna yawun da kika kwalbata masa a fuskarsa. Yau kuwa sai faman girmama lamarinsa kike yi. Na sake rushiya da kuka ina cewa ai kai dama baka faɗin gaskiya. Baba ta ce yo ni ke kika fi bani haushi. To kukan na menene? Warewa zaki ai ku yaga. Su ma ki natsi ki faɗi irin nasu al'amarin da ba za su so a taso musu da shi ba. Nasiru ya ce ni dai babu abin da za ta faɗa a kaina, sai dai ko akan mijinta. Tijjani dai tunda ya kunyata ni bai sake cewa komai ba. Jama'a kaɗan baba ta miƙe ta shiga cikin gida. Nasir ma ya miƙe yana cewa Hajiya Yabi, bari na fece, tun babu bata zo ta faɗa miki wani abin a kaina ba. Ko kula shi ban yi ba. Yana fita na kalli Tijjani na ce na gode sosai baban biyu. Yi murmushi ya ce wannan godiya fa, ta mece ce? Na matsu hawaye na ce na gode da kunyata ni da kai, na gode da wannan sakayyar. Ya dara kaɗan, ya ce kin san fa na faɗa miki, lokaci zai zo da zaki ji kunya abin da kika yi. Hasala na ce to menene zaka tayar a gabanta? Gaskiya kada ka sake min irin haka. Idan ko ba haka ba ka san kai ma wallahi kana min laifi, dan ban taɓa buɗewa an ji ba. Nan da nan ya shiga nutsuwarsa, ya ce ai ni ba da ɓacin rai na faɗi hakan ba, amma ba zan sake ba. Mu rufe magana haka nan. Na girgiza kai na juyar da fuska ta gefe. Ya shiga kiran sunana a hankali, na ƙi jiyowa. Ya diriri ce Asiya, wasa fa nake miki. Me zai sa mu yi faɗa a gaban baba? Na ce ai so kake ka bakanta ni a wajenta, shi yasa ka ɗauko wannan magana. Ya maraice ce billahi lazi ba haka bane. Gaba ɗaya dai ya rikice jin na lauya magana zan tado da tashin hankali. Ya dinga lallaɓa ni da son sai na dawo da walwalata, ni kuma ina sane ne masa haka. Ba mu bar garin Bulkacuwa ba sai da muka shafe sati 2 da za mu tafi kamar wanda muka je fatauci saboda kayan da muka samu. Lafiya ƙalau muka iso Toro, kwana 2 a tsakani ya koma Bauchi. Kwatsam aka tashi da mutuwar mijin Nasiba. Wannan mutuwa ta bige mu, domin babu jinya sai mutuwa. Ashe ƙasar gumin ɗan shaye-shaye ne. Can wajen sharholiyarsa rikici ta kaure a tsakaninsa da abokinsa, a ya koyi daɓa masa kwalba a ƙahon zuciya, ya mutu a wajen nan take. Gaba ɗaya magana ta cika Toro da kewaye. Na tausaya Nasiba ƙwarai da gaske, duk da dama ba zaman daɗi take yi da shi ba. Da cikinmu ita ce bata samu sukuni a gidan aurenta ba. Yaranta biyu, Muhsin da kuma Maryam, da bata fi watanni 6 da haihuwa ba. Watanni 7 a gaba. Zuwa wannan lokacin mun koma Bauchi da zama. A satin nan kuma na yaya yara. Bulkacuwa aka kai wa baba su. Kwance nake ina fama da zazzaɓin da ciwon nono ya zuba min. Ga kewar yara, abin sai ya haɗu ya kwantar da ni. Na san Hanif ba shi da matsala, amma Hanif kan sai Allah. Rashinsa ya fi takura ni. Tijjani kuwa sai tsokana ta yake da faɗin Hanif ne kawai zai dawo. Hanif ya zama ɗan Bulkacuwa. Ban ce komai ba, Amma na san zolaya ta yake yi. Sai da na sha allurai sannan na warware, sannan a hankali na shiga sabgogina, dan da a nan Bauchin ma an fara sani na wajen ƙunshi da kitso, sai dai ba kamar Toro ba. Matsakaicin gida ya kama, cikin madaidaiciyar unguwa, cikin nutsuwa da rufin asiri muke rayuwarmu. Har yau ɗinnan Bulkacuwa tattali na yake, baya ƙauna abin da zai haɗa mu rikici sai idan dole. Baya mana fashin da ya wuce na kwana ɗaya, ne ce dai nake jarumtar share shi na wani lokaci mai yawa. Duk da ni ɗin ma ƙarfin hali nake. Yanzu haka Tijjani yana da nasa teburin a cikin kasuwar, ma'ana ba ƙarƙashin Alhaji yake ba. Watanni 3 ya karɓi kuɗi na ya mallaki wajen da zai ajiye teburinsa. Zobe na ɗaya muka siyar. Yanzu haka jiya ya kai ni na zaɓi wanda nake so, ya siya mana a madadin nawa. Na sani ba dan ya samu damar biya na ba ne, sai dan yana son ya biya ni ne. Hakan kuma bai sa mun rabu da Alhaji Auta ba. Ana cikin haka, wani kamfanin sadarwa ya nemi kafa turakan ayyukansa cikin unguwar da filin Tijjani yake. Gaba ɗaya mutanen da suke da fili a wajen kowa fata yake a ce su karɓi nasa, tunda haya za su karɓa. Alhaji Auta har addu'a ya sa a yi masa ko zai samu ya ɗan farfaɗo. Kamfanin har yanzu zagaye yake tare da wakilansa da suka san ilimin kimiyya, suna ta auna inda zai fi ƙarfin sabis. Gaba ɗaya Tijjani bai sa hankalinsa a wajen ba. Gara ma jiya ya ce min kuɗin da mutum zai samu a shekara ɗaya kacal ba ƙananu ba ne. Yana buɗe baki na ce idan akwai alheri a cikin samun da za a yi, Allah ya saukar akan filinmu. Ya ce kayya, amma tun da Allah kika ce ai magana ta ƙare, amin. Maka bar magana a haka. A wannan tsuken auren sai ya Amar da yaya Rabi'u da su Kaltuma ya zo, muka shirya muka tafi tare. A can muka tare da baba da ‘'yan ‘ya'yanta. Hannu na gani na ya cakume ni, ya ci kwikwiye hijabi na, wai ba zan gudu in bar shi ba. Hanif ko kwantar da kansa kawai yayi a jikina. Tijjani ya kalle shi ya ce kai ma ka bi bayan ɗan uwanka ko? Baka tatawa. Ya kalle shi kawai. Ya yafice shi tare da cewa zo mana babana. Ya kuwa isa gare shi ya kwanta, yayin da Hanim ya rikice sai ya sha nono. Da kyar Tijjani ya yane shi suka fita. Baba ta ce ai ban yi zaton darin ɗan uwana ya kai har haka ba sai yanzu. Na ce ai ba shi da sauƙi baba, Hanif ya fi shi sassauci. Ta ce babu haɗi ma, Allah ya musu albarka ya tsare su. Kewaye ta yi musu addu'a tsari da kuma kambun baka. Na ce to, duk inda na shiga sai an kalle ni, da na juya baya za a hauzance na. Haka Ikilima ta jiyo gulmar da sa'annina da muka taso tare suke yi, su Saratu da Majida. Suna faɗin ai gaba ɗaya Bulkaci ya tsoro na yake, saboda ina da kuɗi. Duk fafa da nake da burgar kwalliya da yadukan 'yan gayu ni nake wa kaina ba shi ne yake min ba. Su kuwa sun gode Allah mazajensu ne suke ɗawainiya da su, yadda Allah ya hukunta. Barin Mai Jida da a yanzu suke Kaduna, a dalilin ya je ya samu aiki a kwalejin kimiyya ta Kaduna, Cat Poly. Gaskiya ne, duk ta fi mu ɗaukar ido, amma kuma ba wai ta fi mu kwanciyar hankali ba ne. Kowace ta san yadda take zaune a gidanta. Nasiba tuni ta sake dawowa gidanmu gaban Dada. A yanzu da ba ta da aure ma ta fi walwala da kwanciyar hankali. Dan da yayanta Amar na kula da ita daidai gwargwado. Sannan iyayen mijinta suna riƙe da Musin cikin kulawa. Maryam ɗin da take shan nono ma sukan yi mata aike lokaci zuwa lokaci. Gaba ɗaya ta murmure, ta dawo da jikinta da ta rasa a baya. Sai daga baya aka gane komai na ɗakinta ashe ya siyar tunda mashayi ne kuma ɗan caca. Da a ce ‘yar wata ƙofa ce hakan ta same ta da an yi yama ɗiɗi da halin da take ciki, amma wannan shiru ake ji. Tallafin da ta samu ya sa take figa take yin 'yan suturu da kayan kwalliya, don haka fas take ba ta da makusa. Na ya tsaki na ce ba su da abin yi ne. Ko a yama nake rayuwa ai babu ruwansu. Ta gayyara da ake mana fata kuwa ba za mu shige ta ba insha Allah. Amma a tunzura nake ƙwarai da Mai Jidda. Na kuma ƙudure in dai ta sake min magana banza yadda ta saba min idan muka haɗu a taro, to a wannan karan za mu sake gwada 'yar ƙwanji don in tuna mata da baya. Ta fitine ni da yawa. Nazira da ke gefe ta ce sanin kina da daraja a wajen mijinki ne yasa ta washe ki. Banda haka kina matar wani, ta shafa miki lafiya mana. Tunda ta san a musulunci mace ba ta auren miji biyu. Da a ce Nasiba ce ke, ai da tuni Mai Jidda ta kusa zama gawa, domin babu abin da zai hana mijinta fitowa neman aurenki, tunda har gobe yana son ki. Da hanzari na ce Allah su turbuƙui. Ai sai yanzu na fahimci tan asali ba wani son sa nake yi ba. Shakuwa ce da soyayya ƙuruciya kawai. Yanzu dan saba mu'amalantar bardan namiji irin baban biyu. Me zan yi da ɗan ƙaramin sauran mijinta? Su je can su ƙarata, har abada ba zai sake burge ni ba. Daɗi ya kama Adda Nazira, ta fashe da dariya ta ce ina koma zan faɗa babansa Abid, tunda yanzu Yabi ta fara faɗin madalla da auren yaya Bulkacuwa. Kunya ta ɗan rafar min, na ce eh, ki faɗa masa.
Haka aka yi nan bikin aka gama lafiya. Baba Maryo da kanta wani gani-gani take min da ban san dalilinsa ba. Ba dama ta ga baba ta yi mini wani abu. Sai ta ce ba haka aka bar ki ba. Da aka tashi kame mata Tijjanin har da uwarsa aka haɗa. Banda haka irin wannan gudun zuciya da kike yi har ina. Yara na son zuwa wajen uwarsu dukkin kaka ne ke riƙe su, kina faɗin ta je ta hidimar jama'a? Ke kuma kin zama mai reno? A lokacin da take faɗin hakan ina tsaye, wata irin fargaba ta kama ni, domin na hango kishi na ke cinta ba ɗan kaɗan ba. Na lalaba ko na yi mata wani laifi ne, amma ban ga na yi mata komai ba. Wataƙila zama na lafiya a gidan aurena ne yake mintsinarta. Dan da safen nan ma sai da baban tsakiya da na kasuwa suka tambaye ni, wai na faɗi irin zaman da nake yi. Idan babu dama sai a haƙura, ramar da nake yi ta yi yawa. A ɗakin dada, a gaban kuma baba, na kalle su ina mamakin manufarsu, domin ni dai jefi-jefi Tijjani na matsa min na kira na gaishe su. Ina kuma yi, tunda ta sani yake yi a gaba. Amma su kan tunda na yi aure babu wanda ya taɓa kira na ya ji lafiyata ko ya ji ya nake. Baban murna ne kawai yake mana hakan a cikinsu. Amma abin mamaki su ne da faɗin wai na rame. Tsabar suna saka min ido, suna dawa sun mu ƙalauni da Tijjani. Na buɗe baki cikin nutsuwa na ce satin jiya na yaye yara. Na yi fama da zazzaɓi a dalilin haka. Sannan ni ba ni da matsalar komai, ina cikin rufin asiri mai yawa. Allah ya saka muku da alkhairi bisa ba Tijjani aure na da kuka yi. Ba na fatan sauyi ko a aljanna ne. Baban kasuwa ce to ya isa zabiya, mun ji. Mun gane ba sai kin zarce da rashin kunya da kika saba ba. Baban tsakiya kuwa cewa in tashi in ba su waje sun sallame ni. Dama sun nuna kulawa ne don sun gane muna zargin su a bayan idonsu akan ba sa kula da sha'anin 'yan ƙofar mu. Amma zan fara musu rashin kunya da iya shege. Na fito zan shige. Baba da ke ba tagwaye koko da kosai suka fashe da kuka. Wannan karan kukan har da Hanif. Murya ba amo ta ce zo ki zauna, yunwa suke ji. Na da na zauna. Shikenan kuma suka yi shiru, suka ci gaba da cin abincinsu. Muna haka Tijjani ya shigo, da haka na saɗaɗa na fice tunda suna ganin sa. Washe gari muka koma, daga ni har Tijjani so muke mu tafi da yaranmu, tunda sun yi sati 2. Amma kowa ya kasa faɗa baba da ta ɗaure fuska bayan ta fahimci take-takenmu. Sai da za mu tafi ta biyo ni har zaure tana faɗin zan dawo muku da su, amma sai kin warware kin murje. Kina ganin da yadda ramaki ta janyo cece ku ce. Ki kwantar da hankalinki, nan da wata ma za su dawo. Kunya ta kama ni. Na shagwabe fuska na cuno baki na ce ni fa babu ban damu da su ba. Su zauna ma gaba ɗaya a wajenki. Ba ni da matsalar komai. Yana rufe baki Tijjani ce billahi lazi ƙarya take miki baba. Ta gwale shi da cewa ko ƙarya take yi, ai ta saya dai. Kai da baka da kunya ai ka buɗe ka nuna in baka yaranku. Nan da na yi shiru, ni kuma na yi dariya tare da yi masa gwalo. Da haka muka rabu, ta koma cikin gida mu kuma muka tafi. Da wuri muka shiga Bauchi, ya taimake ni muka gyara gidan, muka yi girkin abin da za mu ci. Sai da yamma ya fita. Kwanci tashi asarar mai rai. Kwanaki suka yi ta shuɗewa, har muka samu sati da dawowa daga Toro. Daga ni har Tijjani ba ma jin daɗin rashin yaranmu a tare da mu. Ke wasu muke sosai, amma dukan mu kowa ya bar abin a ransa, mun bi su da addu'a. Muna cin aka ba zato sai aka kira Tijjani tare da albishir ɗin filin su kamfanin sadarwar nan suke buƙata. Za su karɓi haya wajen na shekaru 3. Idan wa'adin ya cika, wataƙila su siya gaba ɗaya ma. Matuƙar mutane sun karɓi sabon kamfanin da hannu bibbiyu. Farin ciki da muke ciki ba ɗan kaɗan ba ne, musamman da Tijjani ya tabbatar mana kuɗin ya isa ya sayi gidan da muke ciki da kuma mota golf da ake sufuri da ita. Cikin ikon Allah kuwa bayan cike-cike da kai komo suka tura masa kuɗinsa cas ta asusun banki. Hasada da baƙin ciki a wajen masu filayen wajen kamar su jefa shi a wuta. Hatta Alhaji Auta bai iya ɓoye baƙin cikin da ya yi ba. Duk da Tijjani ya ba shi kyautar 100,000 a cikin kuɗin, amma hakan bai sa ya gode ya haɗiye baƙin cikinsa ba. Wani ƙaramin gida da yake gaban mu kaɗan Tijjani ya siya. Sabon gini ne, fenti kawai ne ba a yi ba. Mai gidan ya ɗaga gidan zai siyar a dalilin ya samu wanda ya fi shi yalwa. Da yamma muka je na ga gidan. Ƙaramin gida ne ainin, sai dai kuma an tsara shi, ya yi kyau matuƙa. Idan an shiga daga farko akwai ɗaki mai ɗauke da ban ɗaki, wanda tsarinsa ya fi dacewa da na mai gida. Daga ciki kuwa ƙaramin tsakar gida ne, sai falo mai ɗauke da ɗakuna biyu, kowanne da ban ɗakinsa. A tsakar gida akwai kishin da kuma wani ban ɗakin daga gefe. Gidan ya sake ƙawatuwa a dalilin an zuba masa tile ko ina. Ta bayan ɗakunan kuma akwai doguwar hanya. Ba ta ɓullewa, amma ɗakunan za su sami iska. Sannan za a iya ɗaura igiyar shanya a wajen. Farin ciki ya mamaye ni.
Yau gani zan yi ɗaki mai ɗauke da banɗaki a cikinsa. Lallai komai lokaci ne. Ya kalle ni da murmushi ya ce, "Ya yi miki?" Na buɗe baki na ce, "Sosai ma kuwa baban biyu. Ubangiji ya ƙara arziki ya sa rabo ne." Da walwala ya ce, "Amin. Tunda ya miki bari na je wajen dillalan, sai mu nemi shaidu a je a biya." Na faɗa jikinsa ina jin farin ciki na walagigi da ni. Na dinga jera masa fararen addu'o'in da suka sanya shi farin ciki. Ba a ɗauki lokaci mai yawa ba, ciniki ya faɗa. Ya yi fentin da ba a yi ba, ya sayi katifa ya saka a ɗakinsa. Ɗakina kuwa aka shirya kayan gadona bayan an musu kwaskwarima. Katifar gadon kuma muka bari a tsohon gidan kafin mu tare. Ɗakin yara kuwa aka saka musu katifarsu da ya siya musu tun suna jarirai. Ya canza mini kujera don ta tsufa da yawa, don da ba mai tsada ba ce dama. Yanzu ma mai L ce, amma mai daraja sosai. Aka maƙala tibinmu a bango shi kenan. Domin a kicin an saka firij tunda da fili. Gida ya fito ras. Na ɗan yi sayayyar kayan kicin wanda zan yi. Na sayi kafet da labule kalar kujera. Muka ja gida muka rufe. Da kansa ya je Bulkacuwa ya taho da baba da yara. Ta zo ta ga gidan da Ubangiji ya mallaka Tijjani cikin sauƙi. Da dinga hawayen farin ciki tare da addu'a Ubangiji ya sa likafa ta ci gaba. A fili ta ce, "Da ikon Allah sai kun yi arzikin da kowa sai ya ci arzikinku. Ina da yaƙinin Ubangiji ba zai juyar da addu'a da nake yi muku ba." A ranar ta tafi, doye da muka so ta kwana tare da mu, amma furtaki. Ta bar yara, tare da zolaya ta wai ga sanan su yi mini sati 2, za ta turo Nasiru ya ɗauke su. Haka ya je Toro ya sanar da iyayenmu alherin da ya samu, tare da ba su ɗan isani. Mota guda suka taho ganin gidan da su baban tsakiya don su gasgata Tijjani. Tun wuri ya kawo mana kayan miya da nama, ya ce ki abinci da yawa Asiya. Yau mutanen Toro sun taho ganin gidanmu. Nasiba ta ce mana hadda dada. Na ɗan ji babu daɗin yadda ya ce Nasiba ta faɗa masa. To waya suke yi ko kuwa yaya? Na daure na haɗiye ban tuhume shi ba, na hau hidimar aikina, shi kuma ya riƙe hannun yara suka tafi siyo ruwa da lemo. Na kammala abinci na yi wanka, ina cikin shirya na ji tsayuwar mota. A gaggauce na gama shirina, na fito ina marabta su. Na riƙe hannun dada ina mata maraba ta musamman. Da nasu baban Marina da baban tsakiya har da baban kasuwa suka isa falo. Babu Maryo na cikinsu. Tare da Tijjani muke ta ajiye musu kwanukan abinci da abin sha. Yadda muke shige da fice muna hidimar mu tare, abin ya matuƙar burge dada da baban Marina, domin addu'ar alheri suke ta bin mu da ita. Su kuwa ragowa wani irin kallo suke bin mu da shi, wanda na rasa gane inda suka dosa. Domin babu wanda ya taya dada da baban Marina albarkar da suke sanya mana. Sai da suka ci, suka gyatse, suka je masallaci suka yi azahar, sannan muka ɗunguma ganin sabon gida. Dada sai hamdala take. Yau Ubangiji ya gwada mata ta ga gidan mai sunan manya. Babu Maryo kuwa ta shiga falon ta leƙa, ta ga ɗakuna biyu, kowanne da bayi a ciki. Tana buɗe baki sai cewa ta gida kuwa a yalwace. Banda wuyar zama irin ta 'ya'yan yau, mace biyu ma SSC zaman su, wata bata takura wata ba, tunda akwai turakan mai gida. Zuciyata ta yi matuƙar bugawa, domin na fahimci akwai ƙulli a cikin zuciyarta game da ni. Tunda muka je biki na ga tana rawar jiki wajen baba tare da bagarar da ni, na san akwai abin da take nufi da ni. Magana da Tijjani ya faɗa min ɗazu na cewa Nasiba ta ce tare da Dada suka taho, ta sake dawa ta ruɓanya zulumina da na shiga. Na daure ban ce komai ba, illa yaƙe da nake. Gaba ɗaya Dada da baban Murna ne suke murna ta fi sabilillahi a cikinsu. Baban kasuwa ko da ya buɗe baki sai cewa ya to Tijjani, gida ya yi kyau, amma ku shiga hankalinku, ku dinga jin tsoron Allah. Harkar nan ta neman maza ta zama ruwan dare a tsakanin matasa. Kada ku bari manyan ku su ruɗe ku su dinga baku kuɗaɗe kuna ɓata gobanku. Na kalli Tijjani, na ga yayi ƙasar kansa yana faɗin da ikon Ubangiji za mu kiyaye dokokin Allah. Zuciyata ta dinga tsallen na maida masa martani, amma idan baban Murna da na Tijjani suka yi min cikas, domin na sani dukansu ba za su manta daɗi ba idan na yi masa rashin kunya a gabansu. Ban gama jimamin izgilancin baban kasuwa ba, sai ko baban tsakiya ya ce haka kuma a kiyaye cin riba da shiga ƙungiyar masu ɗaukar bindiga suna ƙwace wa jama'a rayukansu da dukiyoyinsu suna azurta kansu. Wannan zamani da wuya yake. Dada ta ce ina addu'a akan duk rintsi kada Allah ya jarabci iyalina da aikata kaba'ira. Ban san me ya hana babu Maryo sakin nata baƙaƙen ba, dan da ita ma ba ta nufin mu da alheri. Shi dai baban Murna bai ce masa kanzil ba. Sai da suka gama, ya nisa ya ce Ubangiji ya neman ka albarka, ya tsare ka, ya baka arzikin halali mai yawa. Ubangiji ya sauka muku da farin ciki a kanka da iyalinka. Allah ya tsare ku gaba ɗaya, ya shirya muku zuri'a.
Na daddage da ƙarfi na ce, "Amin babanmu, amin dattijan arziki uban marayu har masu uban ma." Baban Marina ya faki idansa ya galla min harara. Gane nufinsa ya sa na haɗe sauran magana da na yi nufin zubarwa. Baban tsakiya ya kalle ni cikin fushi ya ce, "Shi kaɗai ne ubanku?" Da azama na ce, "Dinnan ina da uba da ya fi ka ne baba, kai ne fa ka ɗaura mana aure." Ya furzar da iska baki ya ce, "Na ɗauka kin manta saboda kina ganin kun fara shigowa gari." Kan dole na yi shiru, ban sake cewa komai ba, amma dai kan zuciyata a tanzara take aina. Muna da suka shiga mota suka tafi, bayan Tijjani ya saka musu kwandunan kayan miya ya kuma biya kuɗin man da suka zubo a motar. Kan dole na bi bayansa wajen yi musu godiya da addu'a sauka lafiya. Don kuwa ba don tsoron baban Murna ba, da iya shi da Dada kawai zan ware na musu godiya da fatan sauka lafiya. Tunda abin nasu babu arziki. Banda fitina daga zuwa ganin abin arziki, babu saka albarka, babu fatan alkhairi, babu nasiha mai daɗi, sai mugun ƙulli ya biyo baya, har da jingina mutum mafi munin zunubi irin luwaɗi. Kai ga mutanen da ba sa furta alheri. Hasara da taɓewa ga mahasada da ƙyashi. Allah shirya su, shiruwa ta gaske. To ai dama duk wanda baya son ka da alkhairi, ko me ya ga kayi ba zai yaba ba, sai dai ya kushe maka, idan da hali ma ya lalata maka. To, hasada ga mai rabo dai taki. Oh, ka ji fa za a yi wa ya bisa lalantsiya, wai ɗakin ma za a iya sa wata. To ma ji ma gani, yabin Marina dai tana nan, halinta ma kuma yana nan. To ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.